Sai da babin da yake magana akan ladabin tahiya kenan a sunnar Manzon Allah, in za ka yi tafiya akwai ladabin da annabi ya sunnanta wurin yin tafiya. Shine mala ya ce babu adabi sayri, babin da yake magana akan ladabi na tahiya, wan nuzul fi safarin, a cikin tahiya kenan ladabin da yake magana. Kun ga waton gogewar Imamun Nawawi, sai ya kawo asairu kuma ya kawo as-safaru. Me bambancin asairu da as-safar? Kenan yana son ya ce ma babu adabi sayri, babin da yake magana akan ladabi na tahiya, asairu tahiya ta ƙasa. Kuna fahimta? Wan nuzuli da sabka, wal mabiti da kwana, wan naumi da bacci, fi safarin wani yanki na dare kamar ƙarshen dare, sulusul lailil akhir. Kuna fahimta? Tashi a wannan lokacin, kai tahiya wannan lokacin, warrifqi bid dawab. Kuna fahimta? Da sauƙaƙawa ga dabbobi, wa mura'ati maslahatiha, da kiyaye maslaha ta dabbobi, wa amri man qassura fi haqqiha, da umurnin wanda ya takaita ga haƙƙin dabbobi. Umurni ne da mi? Bil qiyami bi haqqiha, cewa ya tsayu da haƙƙin wannan dabbar, wa jawazil irdafi, da halaccin goyo, mutum yayi ma wani lif bisa ga dabba ko bisa wani abin hawa, ala dabba, bisa ga dabba, idza kanat tudiqu zalika, in tana da ikon yin wannan. Kuna fahimta? Kenan yanzu malam ya kulla muna babin da yake magana akan tahiya ɗaya, akan masauki biyu, akan wurin kwana uku, akan shi kwanan huɗu, akan tafiya bisa ga ababen hawa biyar, da kuna fahimta, da mustahabbancin sauƙaƙa ma dabba, ma'ana duk da dabba manzon Allah ya nuna ana son a sauƙaƙa mata, da kiyaye maslahar ta, abin da in an yi mata kaza zai zama maslaha ga dabbar, da umarnin wanda ya takaita ga haƙƙin dabbar, ya riƙe mata wani haƙƙi nata, a umurce shi ya tsayu da haƙƙinta, wa jawazil irdafi, da halaccin yin goyo bisa ga dabba idza kana tudiqu zalika. Yanzu duk waɗanga abubuwa da Imam Nawawi ya kulla muna, yanzu muna son mu ji hadisai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan su. Kuna fahimta? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza safartum fil khisbi, idza safartum fil khisbi, in kun kai tahiya a cikin dausayi. Yanzu kana da dabba ka, sai kun ka kai wani wuri inda akwai ciyawa, akwai ruwa, akwai abu kaza, shine manzo Allah ka baka umarni, idza safartum fil khisbi, in kun kai tahiya a cikin dausayi, fadul ibla haqqaha min al ardi, to ko baiwa raqumi haƙƙin sa daga ƙasa. Menene haƙƙin sa? Kakkai ta kora shi ayi sauri ayi tahiya, tunda akwai dausayi akwai abinci wurin, tafiyar da kana iya ma'ana kana iya wucewa da sauri, yanzu ka sassabta tahiya saboda mi? A ɗan samu wani abu shi kiyo, wannan kiyon zai taimaka ma raƙumman. Kenan an nuna tausasa ma dabbobi ko ba a nuna ba? To shine ma'ana idza safartum fil khisbi, in kun kai tahiya a cikin dausayi inda adda ciyawa, fadul ibla hazzaha, ku baiwa raƙumi rabonta, min al ardi, na ƙasa. Wa idza safartum fil jadbi, idan kun kai tahiya a cikin hori inda tsandauri na, babu ciyawa babu ruwa, fa asari'u alaiha sayra, ku gaugautar da tahiya. Ku diba yadda manzon Allah yake shiryar da mutane ga hanyoyin da ake bi a yi nasara, ga hanyoyin da ake bi a samu kaza. Ma'ana yanzu tafiyar da zaka iya yin ta cikin awa 5 ko cikin kwana 2 ko cikin kwana 3, to in akwai ciyawa akwai ruwa, tahiyar awa 5 ana son ta kai ka awa 7. Tahiyar kwana 5 in akwai ciyawa akwai ruwa ana son ta ƙara ma kwana 2. To amma tafiyar da zaka iya yin ta cikin kwana 2, idan wurin babu ruwa babu ciyawa da dabbobi za su ci, ana son ka canye ta cikin kwana guda. Wannan gogewa ta addinin musulunci kenan, ya aza ku ga abubuwan da in kun bi su za ku samu nasara kuma za ku ga sakamako akan wannan. Don haka manzon Allah ya ce wa iza safartum fil jadbi, idan kuka yi tafiya a cikin wurin da akwai hori tsandauri na, babu ruwa babu ciyawa, fa asari'u alaiha sayra, ku gaugautar da tahiya, ma'ana ku zaburar da dabbobinku ku yi sauri ku canya wurin. Wa badiru biha niqiha, ku gaugautar da dabba saboda kare mata ɓargonta. Menene gaugauta da ita saboda kare mata ɓargonta? Saboda in ka yi tahiya a hankali a hankali, sannu sannu, a cikin wurin da akwai hori babu ruwa, ƙarshe abin da zai biyo baya shine tarami. In kuma ta rame ta samu rashin lahiya, in kuma ta samu rashin lahiya kana iya hasararta, domin in ɓargonta ya ja baya abin da zai biyo baya a yi mi? A yi hasararta. Sai manzo Allah ya ce wa iza arastum, idan kun ka jidda zango za ku kwana, fashtanibu ɗariƙa, ku nisanci hanya. Tafiya ta kama ku, kun jidda zango cewa lallai dai ya kamata mu kwana garin nan, to kar ku zo bisa titi ku yi layi kowa shi shi hida bisa titi, a to kun zama gawa kenan.
Fashtani bu ɗariƙa, ku nisanci titi, ku nisanci hanya. Don haka yanzu an ce bakin gari kaza ba a shiga bakin ƙarhe kaza saboda matsalar tsaro ko wani abu, to za ku kwana, to kar ku zo ku shanya bisa titi, sai ku jaye motar ku, ku shiga da ita gefe, a kai ta cikin wani karmami, a zuba mata haki, a ruhe ta, ku ko kowa shi yi gaba, a yi nisa, a samu wani wuri a sauka. Fashtani bu ɗariƙa, ku nisanci hanya. Me illatul hukum? Me yasa manzon Allah ya ce a nisanci hanya? Manzon Allah ya ce fa innaha turqud dawabi. Ɗaya daga cikin illolin da annabi ya ce a nisanci hanya, ya ce turqud dawabi, hanyoyi na na dabbobi. Ma'ana dabbobi, yadda kai kake lalaben hanya ka bi, haka ita ma dabba cikin dare in ta taho hanya take bi, ba ta bin inda adda kaya, ba ta bin inda adda wasu itace, ita ma hanya take bi. To in ko ta isko ka, in mai cutarwa ta za ta cutar da kai, in ba mai cutarwa ta ba ka cutar da ita, don da ta gane ka komawa za ta yi. Kuna fahimta? Kun ga annabi ya ba dabba haƙƙin ta balle ɗan adam. Don haka in ka ga wani na iza allon ka faɗa addinin musulunci ya tauye haƙƙin mata, in kana imai ka ba shege kashi. Addinin musulunci bai tauye haƙƙin kowa ba, gata yawa mata don a kai ta cikin gida a ce ke zauna ke ya hutu kike. Kai ko yanzu da kake da kundodi, hita kayi dako, hita kayi shara, hita kayi aiki, samo kawo mata ita ta zauna gida ta huta. Don Allah gata an kai mata ko tauye mata haƙƙi an kai? Amma saboda ƙiyayya da addinin musulunci har a samu mata wai suna laccoci, kada ki yadda a tauye miki inci ki yi to menene rashin tauye mata inci? A barta ta shiga cikin rana ta yi noma, ta yi cira haki, ta yi kaza, wannan shine rashin tauye mata inci? Don haka ya kamata mu sani cewa addinin musulunci shine addinin da yawa kowa gata. Fa innaha turuqud dawab wa ma'awal hawam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan ne makomar dabbobi masu harauta. Alhawam wato dabbobi irin masu jan ciki da waɗanda suke da zaga masu zuwa su yi harauta abubuwa irin kura, irin damisa, irin waɗanda ka jan ciki kamar maciji da sauransu. Ma'ana su ma irin nan suke biyowa. Kun ga sai annabi ya bambanta. Kuna fahimta? Don mi farko sai annabi ya ce, yake ce mi, ya ce fashtani bu tariqa fa innaha turqud dawa, hanya ce ta dabbobi. In an ce dabba kowa ya shiga. Kuna fahimta? Domin kalimar dabba tana ɗaukar duk wani mai dagawa ga ƙasa, har ɗan adam ya shiga ciki. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To amma da kawo kalmar alhawam, to dabbobi masu zuwa su yi farauta irin zaki, irin kura, irin maciji da sauransu. Don haka kakka zama nan, annabi ya faɗa ma ga wata illa daga cikin, don Allah ka tsira. Wannan hadisi ne billaili da daddare, shine wa ma'awal hawami billaili. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. In kun kalli abin da malam ya kulla muna babe, ya hiddan muna hadisi da ya zo da abubuwa da yawa a ciki. Sai malam ya ce ma'ana a'adu tsari shine ma'ana a'adul ibila hazzaha. Ma'anar maganar da manzon Allah ya ce ku baiwa raƙumi haƙƙinta, rabonta, ai urfuqu biha fi sairi, ku sassabta gare ta a wurin tafiya. Don mi? Litar'a fi hali sairiha, saboda ta yi kiyo a halin tahiyarta. Kakka matsa ma dabba da tahiya ba tare da tana kiyo ba, ka barta ta danya kiyo, ita ma ta samu wani abu. Wa qawluhu, maganar manzon Allah da ya ce niqiyaha, huwa bi kasri nun wa iskanil qaf wal ya'il musanna min tahat, wa huwa al mukhu, shine wato bargonta, ka kare mata bargonta daga zagwanyewa. Ko mutum ya samu matsala, ya samu yanayi, zaka ga duk yanayi ne ya canza, ballanta na dabba wadda ba ta magana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ma wa'idi cewa kakka ɗauka wa dabbobin da kake kiyo, kakka ɗauka babu wani hisabi tsakaninku. In ka zalunce su, Allah zai yi ma azaba akan zaluntar waɗannan dabbobin. Inda Allah ya ga dama da sai ya zama kai a akuya. Amma Allah ya ma hankali, ya yi ma basira, ka dibi ni'imomi da Allah ya ma kai, ka kalli ni'imar ido ɗai, idanu waɗanga. Yanzu don Allah inda akwai bil da aka kai ma duk wata ka biya, kallon da kai na wata guda kana iya biya? Ka dibi sanadarin idanu, wanga kololon da kaka gani ba shi ka gani ba. Akwai wani sanadari ciki wanda Allah ya sa wanda shi ka ganin, don zaka ga wani da idanun kulu-kulu sun ma hina ka girma amma bai ganin komi. Tare da haka Allah ya sanya wasu ruwa waɗanda ko da wani haki ya taho ko wani abu an kasa wani gashi nan ga ijiyarka zai kare wannan hakin. In ma ƙurar ta rinjayi gashin ta shiga, sai Allah ya sa wasu ruwa waɗanda ka wanke wannan abin. Kuma abin da za ka yi mamaki, ruwan nan na idanunka da kuje ya taɓa su mutuwa ya kai. Ka diba kunnenka da kake gani, in ka kwalkwalo kunnenka kana ganin wani sanadari, wannan sanadarin duk ƙwaron da ya tahi ya shiga cikin kunnenka wannan sanadarin ka me sai. An kai wasu kware kwaɗin ne cikin kunnenka, an kai ma wayarin na ji da gani da komi, an ka sa masu cikin jiyoji. Wai kai na Allah ya ce ga abin da ya kaso, ka ce abubuwan nan sun yawa, to gawa sun kai yawa.
To kamata ya ka ji tsoron Allah. Akwai abubuwa na sha baku misali, ko babu aya babu hadisi, in mun tashi masallacin ga, don Allah shiga toilet ɗai, yi tsaye, faɗa ma zuciyarka hitsari kaka son ya taho. Akwai wata danja da ka danna ya taho? Kana tsakayi ne ka tsinke surukin ka, faɗa ma zuciyarka son ka kai ya tsaya, sai ka ga ɗai ya tsaya. Kai na ka bashi umurni? Kai ka san akwai wanda ka ba da wannan umurnin, don in Allah ya ga dama sai ya riƙe hitsarin ka kahin ƙarfe 2 na dare, sai ya ga da Allah kai dai ka iya. To yanzu ka san Allah. Mafi yawan wallahi ba za ka gano mutum ba kowa ba ne sai lokacin da Allah ya jarabe shi da wata matsala ta kwaɗo mai gagab ba tare da ya sani ba. Wallahi duk wanda haka gani yana wata izza, yana wani izza allon ka faɗa da hanji ne sun kulle, yanzu kana je yana faɗa inna lillahi wa inna, to inna lillahi yanzu. Don shi manzo Allah ya ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ishara, wato lokacin da kake lahiya lau babu wani abu, to ka san Allah wannan lokaci. Shi ko Allah sai ya san ka lokacin tsanani, ba sai ka roƙe shi ba. Musiba na tahowa, Allah ya ce wannan bawa sadda yana cikin wadata, ga lahiya ga komi, bai manta da dokoki na ba, don haka yanzu zan kawo mai agaji. Amma ka ƙyale dokokin Allah kana abin da ka ga dama, sai ranar da hitsari ya ƙi hito ma, shikenan ka je Allah ai muna to kai ma addu'a ko ai ma addu'a, babu ruwan Allah da wannan addu'a, saboda kawa Allah tsageranci, sai Allah ya jarabe ka jarabawa da baka ima. Allah shi mana sauƙi. Don haka dai wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa qawlu shine asri ubiha, ma'anahu asri ubiha hatta tasilul maqsida, ku gaugauta da dabba har ku sadu da inda kuke nufin ku zo, qabla an yazhaba mukhaha, kahin wato bargunta ya gushe. Don in dai ana tahiya babu ruwa, babu abinci, babu komi, to bargun dabba zai zagwanye min danki sai da saboda wahala ta tahiya. Wata arisu, kalima at-ta'arisu an-nuzul fil layl, wato sabka a cikin dare. Kuna fahimta da ya ce wa in arastum wa iza arastum, in za ku sabka, to shi na ya fassara maka cewa at-ta'arisu an-nuzul fil layl, dare yayi kuna cikin tahiya za ku sabka masauki, to fashtane bu dariqa, ku nisanci hanya, kar ku yadda ku zauna bisa hanya ku kwanta cewa ai babu komi, dare na babu mai biyowa. A'a, ku nisanci hanya, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ana Abi Qatada radiyallahu anhu qala, sahabin manzo Allah Abu Qatada, Allah ya kare yadda da Abu Qatada. Abu Qatada ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana fi safarin, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza kana fi safarin, idan ya kasance a cikin tafiya, lokacin da manzon Allah na cikin tafiya, fa arrasa bil laili, ya jidda zango da daddare. Idan manzon Allah yana cikin tafiya sai zan kuma zai jidda zango, lokacin da zai jidda zango lokacin dare na, to manzon Allah iltaja'a ala yaminihi, iltaja'a, sai Annabi ya gincira ya kwanta ala yaminihi, gehen dama. Wai kadiba, duk da kwanci akwai na sunna, akwai kwancin da ka isko wanga ka san ba naku na bola, wanga mushe na dan gargajiya na. Don haka Ahlus sunna wal jama'a, tahiyar manzon Allah daban take, kwancin manzon Allah daban yake, maganar manzon Allah daban take, kuma son aka yi komi naka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi zai kwanta gehen dama. Ina ne gehen dama? Shine wannan gehe. Don haka manzon Allah zai kwanta gehe ne na dama. To wa iza arrasa qubaila subhi, yanzu in Annabi zai kwanta da daddare ya jidda zango, yana son ya kwanta gehen dama yake kwanta. Kun san ladabi na kwanciya kamar hadisan da mun ka wuce baya, da addu'o'in da manzon Allah yake yi, da yin arwalla, da kwantawa gehen dama da sauransu. To yanzu shi na yan maimaita ma, amma shahid a ciki, wa iza arrasa qubaila subhi, in zai kwanta dab da asuba. Don a gwada ma Ahlus sunna wal jama'a, kana cikin tafiya dare yayi zaka kwanta, to babu matsala, sai kai kwancin ka kishinge ka kwanta gehen dama. Wannan koda cikin kwana ka mulmula gehen hagu baka da laihi dan Allah, koda ka jirkita wani abin nan wannan, amma lokacin da zaka kwantawa kwanta gehen dama. To amma yanzu kana son ka sabka masauki ka tsaya nan, amma qubaili subh, dab da sallar asuba. Yanzu daga nan zuwa minti 40 za a yi sallar asuba, daga nan zuwa awa guda za a yi sallar asuba, bai wuce minti 30 a yi sallar asuba ba, to nan ko ba kwantawa za ka yi ba. Yaya za a yi kuma gashi ka gaji kana son ka dan huta? To in manzon Allah zai kwanta, ma'ana ya sabaka masauki cikin dare qubaili subhi, dab da asuba, nasaba zira'ahu, nasaba zira'ahu, sai Annabi ya kafa zira'insa, wa wada'a ra'asahu ala kaffihi, ya aza kansa ala kaffihi, ga tahinsa. Ka taba dana wannan sunna? Mu ɗauki misali, kai ba matahi kake ba, sai ka holka dab da sallar asuba, kana kwana sai ka tashi dab da sallar asuba, ko da ka diba agogo sai ka ce kana hasashen nan zuwa minti 30 za a yi sallar asuba.
To kuma ba wasu zikirai za ka yi ba, ba wani abu ba, kace bari ka dan, to kakka koma kwanci. Nasaba zira'ahu, annabi zai kafa zira'insa. Yanzu idan ka kwanta haka, sai ka kafa zira'inka haka. Ku kalli hadisin, nasaba zira'ahu, zai kafa zira'i ne, wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, sai ya aza kai ne ga tahi ne. Ina Sakkwatawa tsintsa, ba masu garwaye ba. A gincira, ai gincirawa daban. Mutum bayan ya gincira din, ya kafa wannan zira'in nashi haka, sai ya aza kai ne nan bisa ga zira'i ne, bisa ga tahin hannu ne. Kun yi shiru. Allah shiga gafarta mu Hausa. Gincire da gincirawa, ai gincira rashin baki abinci ya fi sauƙi da rashin sallar subahin da zuwa da su masallaci. Kuma ku sani, duk wanda ya saba sallar asuba cikin jam'i, to lokacin na yi sai kaga cikin ikon Allah ya halka. Kuma wallahi bai iya kwana bai yata ba, don durar da yayi losing din sallar asuba sai kaga ya waye gari cikin bakin ciki, yana cikin damuwa, cikin tashin hankali. Amma wallahi duk wanda bai saba ba, duk wanda kaso da shi, babu yadda za a yi ta yi. Iri ne na kaka gana ana yin kiran sallah sai baki ne ya kubce shi tsuki. Kuna fahimta? To kaga wanga ka san hannun haguna, Allah dai ya sawwaka.